Malam shine zai zo don ci gaba da wa'azi. Amma kafin ya iso, za mu kira Hafiz Yusuf Haman daga Maiha ya zo ya karanta mana wasu daga cikin ayoyin Alkur'ani mai girma kafin isowar malam.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ويا قوم إني أخاف عليكم يوم التناد، يوم تولون مدبرين ما لكم من الله من عاصم، ومن يضلل الله فما له من هاد. ولقد جاءكم يوسف من قبل بالبينات فما زلتم في شك مما جاءكم به، حتى إذا هلك قلتم لن يبعث الله من بعده رسولا. كذلك يضل الله من هو مسرف مرتاب. الذين يجادلون في آيات الله بغير سلطان أتيهم، كبر مقتا عند الله وعند الذين آمنوا. كذلك يطبع الله على كل قلب متكبر جبار. وقال فرعون يا هامان ابن لي صرحا لعلي أبلغ الأسباب، أسباب السماوات فأطلع إلى إله موسى وإني لأظنه كاذبا. كذلك زين لفرعون سوء عمله وصد عن السبيل، وما كيد فرعون إلا في تباب. صدق الله العظيم.
Mimbarin zai ɗauke mu ko? To, a'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Wa sallallahu ala nabiyil karim. Sayyidina wa nabiyina Muhammadin sallallahu alaihi wa sallam. Wa ala alihi wa ashabihi wa man ittaba'ahum bi ihsanin ila yawmiddin, wa ba'd. Jama'a, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Alhamdulillah, muna ƙara miƙa godiya ga Allah Maɗaukakin Sarki, wanda ya halicce mu don mu bautata masa shi kaɗai, ba tare da mun haɗa shi da kowa ba, kuma ba tare da mun haɗa shi da komai ba. Sannan da yabo ga manzo sallallahu alaihi wasallam, da mutanen gidansa da sahabbansa da waɗanda suka yi imani da shi har zuwa ranar tashin alkiyama, Allah ya sa mana daga cikinsu. Sannan muna ƙara godiya ga Allah Maɗaukakin Sarki da ya kawo mu wannan gari na Wuɓa a cikin wannan rana ta Asabar a wannan lokaci, wadda yake wannan rana tana rana ce ta 25 ga watan biyu, miladiyar hijira ta Annabi sallallahu alaihi wasallam shekara 1443, wanda ta zo daidai da ranar nawa ga wata ne? 2 ga watan wato uku ko? To, 2 ga watan 10, miladiyar haihuwar Annabi Isa alaihi salam shekara 2021. Saboda haka muna yi wa Allah Maɗaukakin Sarki godiya da ya ba mu ikon haɗuwa a wannan gari na Wuɓa, kuma a wannan ƙofar fada mai girma mai albarka, ƙofar mai girma hakimi na Wuɓa, domin gabatar da wa'azi na musulunci a ƙarƙashin wannan ƙungiya ta Jama'atu Izalatul Bid'a wa Iqamatus Sunna, wacce marigayi Sheikh Ismail Idris bin Zakariya ya assasa.
Muna roƙon Allah ya ji kansa da rahama, Allah ya gafarta masa, tare da malaminsa na tauhid Ashaq Abakar Mahamudu Gumi da sauran malaman sunna da suka gabata duka, Allah ya ji kansu da rahama. Muna roƙon Allah ya ji kan iyayenmu da kakanninmu da sirkanmu da sauran bayan Allah na ƙwarai maza da mata da suka koma zuwa ga Allah, Allah ya ji kansu da rahama. Sabuwar kusheya da tsohuwa duka muna roƙon Allah ya ji kansu da rahama. Mu da muke raye muna roƙonka ya Allah, ka ƙara wa rayuwarmu albarka, ka ƙara mana taimako da gudunmawa, ka tsare mana imaninmu da mu da matanmu da 'ya'yanmu da shugabanninmu da malumanmu da masu mulkinmu da masu kuɗinmu da jagororinmu da talakawa maza da mata gaba ɗaya masu albarka. Allah ka tabbatar da mu cikin albarka. Ya Allah, muna roƙon ka wannan gari na Uba, muna roƙon Allah ka ƙara kwararo albarka da zaman lafiya a wannan gari na Uba. Kuma alal haƙiƙa wannan gari na Uba gari ne mai albarka, yana daga cikin garuruwa da mu'assisin wannan ƙungiya a Sheikh Ismail Idris bin Zakariya yake yawan ambatawa dangane da alkhairin mutanen wannan gari. Mu ma kuma mun gani a ƙasa akwai alkhairin. Muna fatan Allah ya ɗorar da wannan alkhairi har zuwa ƙarshen rayuwa. Duk wani abin da zai iya kawo cikas da koma baya, Allah ya tsare shi, Allah ya kare. To, ‘yan uwa musulmi, mun zo wannan wa'azi cikin wannan gari ba don wai ba a musulunci ba, ba don ba a wa'azi ba, a'a, mun zo ne don ƙarfafa abin da ake faɗi da kuma tunasarwa akan abin da aka manta, kamar yadda jagoran mana wannan lokaci a Sheikh Muhammad Sani Yahaya Jingir, Allah ya ƙara masa taimako da shi da mataimakansa, a kowane lokaci yadda yake faɗi tashi ba dare ba rana, in ji Bahaushe, bi ma'ana tabbatarwa kenan akwai dare akwai rana, ma'ana dare baya hana shi, rana ba ta hana shi, wajen gabatar da wa'azi don a tabbatar da mutane akan aƙida ta musulunci. Haka kuma mataimakansa irin su Sheikh Yusuf Muhammad Sambo Rigacikun, irin su a Sheikh Sa'idu Hassan Jingir da sauran malama, irin su a Sheikh Abdul Nasir Abdul Muhyi da aka koma wajen tsaro, irin su daraktan agaji. Duka muna roƙon Allah ya ƙara musu taimako da gudunmawa akan irin waɗannan ayyuka. Allah Ubangiji ya sa mu dace. Mu ma almajirai ƙanana da muke koyan abin da suke faɗa mu je mu faɗa, muna roƙon Allah ya taimake mu ga baki ɗaya. Don haka mutanen Wuɓa, ƙarin kira a gare ku da ku ƙara karkaɗa kunnuwanku dangane da abin da malamai suke faɗa. Kowa ya saurara ya ji abin da ake na alkhairi don ya riƙa ya aiki da shi. Kuma abin da mutum ya ji na kuskure, namiji ne ko mace, to ya kamata ya ɗauka ya gyara, kar ya ɗauka cewa watakila an zo an faɗa ne aka keɓo laifinsa aka zo ake faɗa. Shi wa'azi wasu na cewa kamar zagin kasuwa ne, wanda ya tsargu da shi ake. Saboda haka babu wani wadda za a ce gashi wannan ƙungiya ko wata ƙabila ko wani mutum ko wani gari da za a ce ƙungiyar nan tana gaba da shi, a'a, babu. Innama ƙungiyar tana gaba ne da mummunan laifi, tana faɗa da shi, da mummunan aiki tana faɗa da shi, don jama'a su bari su gyara. To babban al'amari mafi muni a cikin rayuwar al'umma shine wato rashin imani, a bar musulunci a riƙe kafirci. Saboda haka wannan shine babban al'amari wanda yake mai ban tsoro. Kuma duk wani abin da za a samu a duniya, na abin da za a ci, ko abin da za a sha, ko abin da za a sanya a jika, ko guran da za a zauna, ko motar hawa, ko mukami da za a mallaka, ko dukiyar da za a samu, duka wannan ribar kafa ce. Babban makasudin abin sa ya halicce mu, ya aiko ko kuma ya turo mu zuwa duniya shine dan mu bautata masa. Allah ya ce mai wa ma khalaqatul jinna.
وما خلقت الجن والإنس إلا ليعبدون.
Na'am.
ما أريد منهم من رزق.
Na'am.
وما أريد أن يطعمون.
Na'am.
إن الله هو الرزاق ذو القوة المتين.
Allah saka da alkhairi. Saboda haka yan uwa musulmi, Allah ya ce wa ma khalaqatul jinna wal insa. In ji Allah ya ce ban halicci aljani da mutum ba. Jama'a, ko wanda yake shakkar Allah ne halicci aljanu? Akwai wanda yake shakkar Allah ne halicci mutane? To ya ce ya halicce mu ba don komai ba illa liya abudu. Allah ce sai dai dan mu bautata masa shi kadai. Da mu da aljanu, mu ne wanda yake takalifanci ya hau kanmu. Me yake ne da takalifanci? Shine ɗora shari'a a kanmu mai aiki da abin da Allah ya saukar. Allah ya saukar da Alƙur'ani, ya aiko da annabinsa Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam dan mu thaqalaini, mutane da aljanu. Saboda haka babu umarni a shanun gidanka, babu umarni a awakin gidanka, kajin gidanka, jakunan gidanka, duk babu wani umarni a kansu. Amma kai akwai umarni a kanka na yi ko bari. To na yin nan shine bautar Allah shi kaɗai, kar ka haɗa Allah da wani. Domin waɗansu mutane suna ɗauka cewa bautar Allah ita ce kaɗai a yi sallah, a yi zakka, a bada, wato a yi azumi, a je aikin hajji. Batun tauhidi wannan wani abu ne wanda yake ba a ɗauke shi wani abu ne wanda za a riƙe shi a zuciya ba. Alhali kuma dukkan sallarka, duk zakkarka, duk azuminka, duk aikin hajjinka da umararka, ko kuma duk sallarki da azuminki da zakkarki da hakkin aikin hajjinki da umara, idan babu tauhidi ya tashi a banza wannan aikin. Allah ya tsare mai kare mu. Saboda haka wato tauhidi shine al'aslu wal baqi al furu'. Wato tauhidi shine asali, sauran ayyukan rassa ne. Duk da kasancewar su ginshiƙai na musulunci, to su ne su rassa ne. Kenan kaga idan mutum yana da tauhidi, aka zo aka samu matsala, ga shi dai sallah ga yadda ake yin ta, aka zo aka samu akwai tauhidi, ga azumi ga yadda ake yin sa, aka zo aka samu ga tauhidi amma zakka ga yadda ake yin ta, ga tauhidi aikin hajji ga yadda ake yin sa, kuma cikin wayannan ayyuka gaba ɗaya duk ba a ƙaryata ba, ba a Musa ba, amma tauhidi yana nan daren daƙam, to mutum yana nan a matsayinsa na fasiki. Idan Allah ya so yana iya gafarta masa, idan ya ga dama yana iya zautar da shi. Saboda haka in ma har an mutu da kalimatu tauhid, kalimatu la ilaha illallah, fashiduhu bil janna. Wanda duk ya zamanto ya mutu da kalma ta tauhid, to ku tabbatar da shi dan aljanna ne. Da Annabi sallallahu alaihi wasallam shi ya bayyana mana haka. Amma da za a zo a ce duk wancan ayyuka an yi su babu tauhidi, kar ma ku yi tsammani za a samu rahama. Allah ya tsare mai kare. Saboda haka Allah ya ce ma uridu minhum min rizqi. Allah ba shi buƙata wani arziki daga wajen waɗannan halittu mutane da aljanu, arziki da za a samu ko na kuɗi ko na noma ko na dabbobi ko na kiwo ko na jiran shago ko kiwo a tsara gona da makamantan irin wannan. Allah ba shi buƙatar wannan. Wa ma uridu an yut'imun, Allah ce ba ni buƙatar su ciyar da ni. Kun ga mu 'yan adam muna da babbar buƙata ga jinsin mu. Duk mutumin da Allah ya ba shi iko ya aure, yana fata ya samu ɗa. Idan ya samu ɗan nan ko ya, yana da buƙatar idan ya tsufa su taimaka masa. Bayan ya tsufa suna taimaka masa, yana da buƙatar idan ya mutu su riƙa masa addu'a, kamar da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce idan mutum ya mutu ayyukansa gaba ɗaya sun ƙare sai dai ɗaya daga cikin abubuwa guda uku. Saboda haka daga ciki sai aka ambata mana sadaqatun jariya, sadaka ta ladan ayyuka da aka gabatar masu gudana, sannan kuma da ilimin da ake ba da shi ana karantar da al'umma, ko ɗa na ƙwarai da aka samu wato aka tarbiyyantar da shi zai riƙa yin addu'a. To kun ga mu muna da manufa ta samun ɗa tattare da mu don ya taimaka mana. To amma Allah ba shi da wata manufa ta halittar mu illa a bautata masa, kuma sakamakon bautan nan gare mu zai dawo, baya komawa zuwa ga Allah.
Inna Allahu huwar Razzaq, domin shi Allah shine mai yawan azurtawa, ya baka, ya bani, ya bamu, ya basu, ya baku, ya maimaita, ya ninka bana bara baɗi waccan ma kowace shekara haka Allah yake badawa. Ya bada a duniya, ya bada a lahira, baiwa maza, baiwa mata, baiwa aljanu, ya baiwa tsuntsaye, ƙwari da sauransu, kowa Allah yana ba shi arziki. Don arziki a wajen Allah bai gaji ƙarewa ba. Inna Allahu huwa razzaqu zul quwwatil matin. Allah shine mai yawan azurtawa kuma zul quwwatil matin, ma'abocin ƙarfi wanda yake mai girma ƙwarai da gaske. Saboda haka Allah ƙarfinsa ya fi ƙarfin a kwatanta a ce za a kara da shi, ya fi ƙarfin haka. Don haka yan uwa musulmi, maganin al'amari shine imani da Allah. Allah ya taimake mu. Don haka yan uwa musulmi, tauhidi shine ƙashin baya na ibada, na ayyuka, na buƙatar shiga aljanna, na nisantar shiga wuta. Duka tauhidi shine wato zai tabbatar da haka. Kuma wannan tauhidi wato kalma ce ta la ilaha illallah Muhammadun Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Idan aka ce la ilaha illallah Muhammadun Rasulullah, to shikenan magana ta ƙare, sai aiki. Yana da ban mamaki an ya ƙula insanu la ilaha illallah, mutum ya ce babu wani abin bauta sai Allah, sannan kuma a same shi mushriki, ko a same yana zuwa wajen boka, ko a same yana yarda da maganar wato malam mai gobe da nisa, ko ɗan bugun ƙasa, ko wane ne da saurarakinsu. To da zaran mutum ya faɗi wannan kalma ta la ilaha illallah, ya kore wani abin bauta gaba ɗaya in ba Allah ba shi kaɗai. Idan mutum ya faɗi wannan kalma ya je wajen boka, to ya rusa wannan kalma. Allah ya tsare mai kare mu. Jama'a, fitinar duniya gabaki ɗayanta babu wanda suka haifar da ita sai bokaye. Bokaye tsinannun mutane ne, bokaye mutane ne marasa albarka. Kuma wata yaudara da bokaye suke yi, sai ka ji mutum yana ce wallahi tallahi shi ba boka ba ne, kuma wallahi duk wanda ya ce masa shi boka ne za su yi shari'a da shi a gaban Allah. Sai kuma a zo a ce lalle ba boka ba ne ba, ku ji ya faɗa ba, shari'a gaban Allah wasa ne, ai bai san Allah ba ne shi yasa ya faɗa haka, bai san Allah ba ne shi yasa ya faɗa haka. Batun ma ya jira sai je gaban Allah da bai yarda ai haka ba. Domin dama a musulunci an nuna mana matsayar boka kawai a tattara a kashe shi, a tattara su a kashe. Da a ce masu mulki da shugabanci a duniya za su yi amfani da damar da Allah ba su da su yi aiki da umarnin da aka ba su, to da bokaye ba su yi walwala ba a bayan ƙasa, da an duba ba su yi walwala ba a bayan ƙasa, da ka huta da kai da matarka sai ku zauna lafiya, da ka huta da kai da makwabcinka sai ku zauna lafiya, da ka huta da duk irin wasu al'amura na matsala. Amma saboda sharrin boka sai a zo a ce maka to ga wane nan ya sa ka gaba, wannan wanan gashi ya gagara fitowa fili, amma dai shi yana nan wani baki-baki dogo-dogo, kuma ka kaura ka kaura siriri siriri. Da ka fito ka duba ko a cikin yan uwanka ko a makwabtanka, in wata matsala ta taɓa har ci haba lalle magana na haka take, dama wani ne yake wannan abun gashi kuma ya bayyana. To daga wannan matsala ta faru, Allah ya tsare mu ya kare mu. Ta irin wannan ne aka samu wato bokaye suka haifar da batun maita, har ana tunanin cewa akwai maye zai cinye mutum, wanda yake ƙarya ne, ba gaskiya ba ne. Saboda haka sai a zo a ta tsorata mutum. Ku duba tausayi irin na uwa yadda take wa ɗanta, ta yi fama da ɗanta a ciki, ta yi fama wajen haihuwarsa, ta yi fama wajen goyonsa da komai, amma daga ƙarshe sai a zo a zuga ɗanta ce uwar kamar ya ce za ta cinye ka, kuma sai ya yarda. Wani ma sai ka ga yana ƙoƙarin dukan uwarsa, ina albarka ga wannan ɗa. Wani sai ka ga yana gaya uwarsa baƙar magana, ko a'a ba a ce za a ce za a ce to za a cinye maka ɗan, uwarka za ta cinye ɗanka. Saboda haka ta wannan gefe sai ka ga ya fara tunanin ya raba 'ya'yansa da uwarsa kada su je wajenta don kar ta cinye. Kaga wannan mara albarka mara imani ya tabbata a cikin wannan mutumi. Kuma ya kawo wannan sharrin bokaye. Bokanci ƙarya ne, maita ƙarya ne. Yanzu kun ga da muka hau bencin nan sai na ce kai, an ya zai ɗauke mu da ni da Malam Yusuf kuwa?
Saboda mai ga Allah ya sanya mu mun gurza gurza, mun ci abinci mun ƙoshi da ikon Allah. To idan akwai maye a garin Wuɓa yana gadara da maita, don Allah kar na kwana na bashi kai na zo cinye ni. Idan kuma ya cinye ni, ga Malam Yusuf Hamman shar da shi na ba da shi. Idan ko baka yadda ba, idan ya cinye shi to ga Malam Abdullahi Abdulrazak. Idan ya cinye, ga Alhaji Maga. Wannan duk ina gaya muku masu kaurin cikin mu kenan. To wallahi ƙarya ne. Ina so in gaya muku, da zan faɗi a yanzu in mutu, wallahi ba boka ne ya kashe ni ba, ba kuma maye ne ya cinye ni ba. Kaddara ce ta Ubangiji da Allah ya kaddara lokaci na yayi. Saboda haka maita ƙarya ne, babu maye inda shi ya zo ya cinye ni. Saboda haka ya ku mata, ku farka, ku riƙe imani mai kyau. Babu wani maye da zai iya cinye ki ko ya cinye miki ɗanki, ƙarya ne. Rayuwar kowa tana hannun Allah. Allah ce ƙul inna salati.
قل إن صلاتي ونسكي ومحياي ومماتي لله رب العالمين.
Na'am.
لا شريك لك.
Na'am.
وبذلك أمرت.
Na'am.
وأنا أول المسلمين.
To kun ga abin da Allah ya ce, Allah ya gaya wa Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Ya ce, ƙul, ka ce, inna salati, lallai sallata. Wannan kun ga ta haɗo mana rayuwa gaba ɗaya, duniya da lahira. Inna salati, lallai sallata gaba ɗayanta ina yin ta ne saboda Allah. Wa nuski, da yanka na da zan yi, yanka irin wanda ya samu ya shafi yanka na layya, yanka na suna, yanka na Allah ya wadata ka ka sayo kaji ko rago ko bijimi ka yanka a gidanka ko anguwarku, ka soke raƙumi ka baiwa jama'a da makamantan irin wannan. Ba irin yanka na gindin wato wani shuri ba wanda za a ce bokaye sun yi na girka, ba yanka na maulidi ba, don ba yanka ne na Allah ba, yanka ne na ra'ayi, babu shi, babu addinin musulunci. To saboda haka Allah ya ce to in za a yanka ya saboda Allah. Ya ce wa nuski wa mahayaya, ko da rayuwata. To tun da rayuwata a hannun Allah take, akwai wanda zai iya sa mun hannu a rayuwata? Akwai wanda ya isa ya shiga tsakanina da Allah? Ba Allah ne ya halicce ni ba? Saboda haka akwai wanda zai iya cewa zai raba ni da Allah? Babu, sai dai in ni na raba kaina da Allah, Allah ya tsare. Duk wani mutumin da ka ga ya raba da Allah, sai dai shi in ya raba kansa da Allah, amma Allah ba wanda ya shiga tsakaninka da shi. Don haka kar ka yarda kai don wata dama da Allah ya baka ka riƙa ƙoƙarin ka ce za ka shiga tsakanin bawa da Allah, za ka iya maganinsa, za ka iya kashe shi, za ka iya gurgunta, za ka iya wane ne, ƙarya ne. Saboda haka komai yana nan a hannun Ubangiji, shine mai iko. Ya ce wa mamatiya da mutuwata babu wanda zai iya kashe ni, rayuwata ba za ta salwanta ba sai in lokaci ya yi wanda Allah ya kaddara mun. La sharika lahu, Allah kuma shi kaɗai yake, ba shi da abokin tarayya. Allah ba shi da uwa, ba shi da uba, ba shi da mata, ba shi da wa, ba shi da ƙani, ba shi da mataimaki. Wato fi sama'i ilahu wa fil ardi ilah. Allah a sama shine Allah, a ƙasa ma shine Allah. Allah ya ce law kana fihi ma alihatun la fasadata, da tsakanin sama da ƙasai akwai wasu alloli ba Allah ba, da saman ta ɓaci ko ƙasan ta ɓaci. Saboda haka idan Allah sama ya ga dama ce kai bana ba zan yi ruwa ba, na ƙasa ce yi haƙuri, ce ba zan yi ba. Sai in kuma na saman wata rana ya gargaɗe ya shirya ce zai yi ruwa, na ƙasa ce ba na so ya daga ko ɗin a ƙasa, ce kai haƙuri in sake za sama za ta fashe, ta fashe, ba ruwa na ko ɗin kare sauka a ƙasa. Kaga an samu matsala. To amma da yake abu ne na Allah, ya faɗi ma ya sha'u, yana aikata abin da ya ga dama, babu wanda ya sai shiga cikin al'amarin Allah. To saboda haka ‘yan uwa musulmi, rashin imani shi yasa ake ba mu tsoro da tsamiya. Tsamiya mu ɗiba mai kunu, tsamiya mu ɗebi ganyenta a dafa a maganin ƙuraje, tsamiya a ɗebo itacenta a dafa tuwo, amma duk da haka sai a ce muna tsoron tawa akwai ƙwanƙwamai.
Ko kuma a zo a yi magana akan kuka, a ce kuka tana da gajere ko tana da ainihin wato wani aljani da ake faɗa da suna da za a ambata, wai da tsamiya da kuka a nan aka san gajere. To saboda haka duka wannan magana ce ta bokaye don a tsora mutane. Allah ya halicci kuka don ta zamanto amfani a gare mu, mu ci abinci da ita, mu sha ta ta mana magani a cikin rayuwarmu. Sannan ana amfani da shuri, sai a ce nan ma wato matattara aljanu ne. Don haka shuri matsala ne a gida, matsala ne a gona. A inda ma ka ce matsala ne zai tare maka ɗaki, wannan kan daidai ne. Inda ka ce matsala a gona, watakila in akwai shuka, kai shuka gara za ta ci ko na abu ce, to wannan daidai ne. Amma in ka ce akwai wata matsala dan zai hallaka ko zai wani abu, to ka zama kafiri tsantsa. Allah ya tsare mai kare mu. Saboda haka ko a zo a ce to za a maka wani abun nan da kai ce to mararrabar hanya, nan ma gure ne wanda yake akwai hatsari. Jama'a, idan da za a yi hanya guda ɗaya ɗoɗar, ai wani ba zai iya zuwa garinsu ba. In dai da za a yi hanya guda ɗaya haka, to wani ba zai je garinsu ba. Kaga dole a samu mararraba, ka bi hanyar garin ko nan ma ya miƙe tafi hanyar garinsu, wannan ya je gidansu, wannan ya tafi anguwarsu. Kaga shi hakan ma rahama ce. To sai aka ɗauka wai mararraba nan ma wajen ƙulla sharri ne. Idan kana so ka raba mata da mijinta ko ka ɗauko a bana, sai ka ga an kawo sabuwar ƙwarya da wasu sassaƙen magani da wasu ƙulle-ƙulle, sai a zo a ajiye a mararraba, an raba mata da mijinta. A ƙaryar banza wanda babu dalili akan wannan. Saboda haka yan uwa musulmi, kada mu manta da bautar Allah. Babu wani mutumi daga cikin mutane ko wata halitta daga cikin halittu wanda za a ce yana da girma ko yana da daraja da za a je a bautata masa, babu shi. Jama'a, duk cikin halittun Allah babu wanda ya kai ɗan adam daraja a cikin bayanin da ya bayyana a gare mu. A cikin mutanen gaba ɗaya babu wanda kai Annabi sallallahu alaihi wasallam daraja. Bayan mutane babu wanda suka kai mala'iku daraja. A cikin mala'ikun babu wanda kai mala'ika Jibrilu daraja. Da za a ce za ka kuskura ka yi ɓatan kai ka ce to kai ka bar sallah saboda Allah, bari ka yi sallah saboda Annabi sallallahu alaihi wasallam, ka zama kafiri. Da za ka bar sallah saboda Allah ka ce bare dan ka mala'ika Jibrilu ai yana kusa da Allah, ka zama kafiri. Saboda me yasa Allah madaukakin sarki ce wala ya'murukum an tattakhidul mala'ika.
ولا يأمركم أن تتخذوا الملائكة والنبيين أربابا.
Na'am.
أيامركم بالكفر بعد إذا أنتم مؤمنون.
Muslimun.
مسلمون.
Na'am, Allah madaukakin sarki ya bayyana mana cewa wala ya'murukum. Kun ga hani ya zo ko? Allah ya ce wala ya'murukum, Allah ba zai umarce ku ba, Allah bai umarce ku ba. An tattakhidul mala'ika, ku riƙi mala'iku, wan nabiyina da annabawa, arbaban, a matsayin aban bauta iri daban-daban. Allah bai yarda da haka ba, bai ce ayi ba. Tunda Allah bai yarda ba, bai ce ayi ba, sai ya ce ah, aya amurukum bil kufri, kuna tsammanin Allah zai umarce ku da kafirci ne? Ashe kun ga bautar mala'ika kafirci ne, bautar annabawa kafirci ne. To idan aka ce bautar mala'ika kafirci ne, bautar annabawa kafirci ne, to waye kake ganin mai daraja da za a bauta masa a ce an yi ibada? Saboda haka Allah maɗaukakin sarki ce a yi amurkum bil kufri wa da idza antum muslimun. Shin kuna tsammani Allah zai umarce ku da kafirci bayan wato kuna musulmai, kun miƙa wuya ga Allah shi kaɗai za ku bautatawa, sannan kuma a zo a ce ku canja ku bautata ma wani? To saboda haka jama'a maza da mata na garin Wuɓa, muna ƙara gaya muku, idan babu tauhidi babu sallah, idan babu tauhidi babu aure, idan babu tauhidi maka babu, idan babu tauhidi azumi babu, idan babu tauhidi zakka babu, idan babu tauhidi komai da aka aikata ya rushe. Allah tsare mai kare mu. Allah Maɗaukakin sarki ya bayyana mana wato shi Annabi sallallahu alaihi wasallam da kansa Allah ya ce walaqad uhiya ilaika
ولقد أوحي إليك وإلى الذين من قبلك لئن أشركت ليحبطن عملك وليكونن من الخاسرين.
Wala takunanna min al-khasirin.
ولتكونن من الخاسرين.
To Allah madaukakin sarki ya bayyana mana cewa walaqad uhiya ilaika, wannan da wa ake magana? Da Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Allah ya ce walaqad uhiya ilaika, haƙiƙa mun yi wahayi zuwa gare ka, wa ilal ladina min qablika, da kuma zuwa ga waɗanda suke kafin kai, annabawan da suka zo. Annabi sallallahu alaihi wasallam shine khatimul anbiya, shine cikamakin annabawa, la nabiyya ba'dahu. Sannan kuma a rasulul awwal huwa Nuhu alaihi salam, manzo na farko shine annabi Nuhu alaihi salam. To kowane manzo an yi wahayi a gare shi cewa ya bautata wa Allah shi kaɗai. Don haka shi yasa ko na annabi sai ku ce ya qaumi abudullaha ma lakum min ilahin ghairu, ya ku mutane na, ku bautata wa Allah, ba ku da wani abin bauta in ba Allah ba. Allah madaukakin sarki ya ce to la'in ashrakata, wallahi ka ganka Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, wallahi da zaka hada Allah da wani. Kun san magana da aka ce Allah da kansa ya rantse ba wasa bace. La'in ashrakta, wallahi da za ka kuskura kai shirka, la habatan amalka, wallahi da aikinka ya ɓaci. Aikin wa? Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Wa ya faɗi wannan magana? Allah. Wa zai ɓata aikin? Allah. Saboda haka Allah ce da kai da aikinka zai ɓaci, kuma wala takunanna min al-khasirin, kuma wallahi zaka zamanto daga cikin masu asara. Allah tsare mu da asara. Jama'a, idan aka ce Annabi sallallahu alaihi wasallam ya aikata wani aiki ya yi asara, akwai wani wanda kuke ganin zai aikata aikin ya samu lada? Saboda haka jama'a, a nisanci shirka. Shirka ba ta da kyau. A riƙe tauhidi, a tabbatar da kaɗai ta Allah shi kaɗai cikin addu'a, cikin sallah, cikin yanka, cikin roƙo, cikin tsoro, cikin abubuwa da za a yi, wato duka gaba ɗaya tabbatar da Allah shi kaɗai ne. Saboda haka kana iya samun wani wawa mara hankali, Allah ya ba shi arziki, ya ci ya ƙoshi, sai ka ji ya fito ya riƙe sanda ko ya riƙe wuƙa ko ya riƙe wani abu, sai ya ihu ya ihu ya ku duba arewa, duba kudu, ya duba gaba, ya duba yamma, ya ce sai shi mushriki maganin mai tsafi, sai shi mushriki maganin mai tsafi. Da mushriki da mai tsafi dukkan su ma'anarsu mushrikai ne, da mai bautar wani Allah da mai bautar zuciyarsa dukkan su mushrikai ne. Saboda haka kamar mutum ne ya zo ya ce ya ku jama'a, yana gaya musu cewa ya yi wanka amma ga kashi bari ya shafa, ya yi abin kirki? To saboda haka munin abin da aka yi ya fi da a ce mutum zai yi wanka ya zo ya shafa kashi, wallahi ya fi masa sauƙi a kan ya zamanto mashirki. Duk wani bala'i da kake tunaninsa a duniya, in akwai shi wanda ya fi kowanne muni, to wallahi gara shi akan shirka. Domin shirka idan aka mutu ana yin ta, babu shiga gidan aljanna. Allah Maɗaukakin sarki ya bayyana mana cewa innahu man yushrik billahi.
إنه من يشرك بالله فقد حرم الله عليه الجنة.
Na'am.
ومأواه النار.
Na'am.
وما للظالمين من أنصير.
To kun ga abin da Allah Maɗaukakin sarki ya bayyana mana cewa innahu, yadda al'amari yake. Jama'a ku ji, man yushrik billahi, duk wanda ya kuskura ya haɗa Allah da wani, faqad harama Allahu alaihi aljannata. Haƙiƙa Allah ya haramta masa aljanna kwata-kwata, ba zai same ta ba. Saboda haka Allah Maɗaukakin sarki ya bayyana mana wa malin zalimina min ansar. Wa ma'awahu jahannama, ko masa wata jahannama ne, wa malin zalimina min ansar. Azzalimai ba sa samun wadda zai taimake su. A nan zalunci, a nan ashirku billah. Shirka wato ita ce zalunci a nan, kamar yadda Luqmanul Hikima yake gaya wa ɗansa inna shirka la zulmun azim. Yana cewa lalle ita shirka wato zunubi ne wanda yake mai girma. Ya take ce ya bunayya.
وإذ قال لقمان لابنه يا بني لا تشرك بالله إن الشرك لظلم عظيم.
Libni Na'am. Na'am, abin da yake faɗi ya ce ya bunayya, kira na hanana na muhabba wanda ya gabatar da shi ga ɗansa, ce ya bunayya, ya kai ɗana. Kaga daga cikin kira da zai tashi daga sama zuwa ƙasa, kira na soyayya akwai irin wannan kira ya bunayya. Akwai kira daga ƙasa zuwa sama wanda ɗa zai yi wa mahaifinsa ce ya baba, ya abati, ya abi, ya abati, ya abi. Amma saboda haka wannan yana nuna ƙauna da soyayya, sai ce ya bunai la tushrik billah, ya kai ɗana, wallahi kar ka yadda ka zamanto mushriki, kar ka yadda. Dan me yasa? Inna shirka la zulmun azim. Yace wallahi shirka zalunci ne mai girma, mai girma ƙwarai da gaske. Na sallallahu alaihi wasallam ya yi mana bayani dangane da yadda al'amari yake akan abin da ya shafi shirka. Sai ce wato kun ga shirkan nan, wato sai mun haɗa fa da roƙon Allah ya ba mu kariya akan ta, ƙarama ma daga ciki. Sai ya ce to bari a muku misali yadda za ku iya gano hatsarin shirka a jikin ɗan adam. Ya ce kun san baƙin dutse, kun san baƙar tururuwa, kun san duhun dare? To da za a samu tururuwa baƙa da daddare kuma ta yi tafiya akan baƙin dutse, a zo a ce nuna hanyar, akwai wanda zai iya nunawa? Kaga nuna ta yana da wahala ko? To kenan yana nuna mana gano shirka a jikin ɗan adam tana da wahala, sai da hada da addu'a. Saboda haka muna roƙon Allah ya tsare mai kare mu daga shirka, ya tabbatar da imani a zukatanmu. Ya ku mutanen Wuɓa, Allah ya dasa imani a cikin zukatanku tun da daɗewa. Mun sani wa'azin sana yana nan daren daƙam a garin nan. Wallahi kada ku yarda ku yi wasa da wannan wa'azi na sunna. Duniya za mu bata komai daɗinta, lahira kuma komai wahala sai mun je ta ba makawa. Domin ita mutuwa ba za a ce Allah ya sauwaƙe ba, mutuwa ko ba za a ce Allah ya kiyaye ba, ko za a faɗa? To saboda haka a yi ƙoƙari a gyara imani, a gyara hanyar da za a sadu da Allah. Kuma ya ku mata, ga malami da ya wa'azi akan haƙoƙinku, ku yi ƙoƙari ku ji tsoron Allah, ku tsare dokokin Allah domin a shiga aljanna baki ɗaya. Domin kira na musulunci yana haɗa maza da mata, maza da mata ne. Allah da ya kira mata ya ce inna khalaqnakum min zakarin wa unsa, mun halicce ku maza da mata. Cikin musulunci innal muslimina wal muslimati, kun ga duka wannan ana tare kenan. Don haka ku ji tsoron Allah, ku tsara dokokin Allah, banda wasa da sallah, banda zagin miji, banda ainihin gatsine ga miji, banda ainihin wato renuko wanda yana ɗeba albarka ga mata. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam an ba shi labarin wata mata mai gautsin baki, sai aka ce ya Rasulullah, inna fulanata, lalle wance kaga wance ya Rasulullah, innaha tusalli lailaha, tana yin sallah daren ta gabaki ɗaya, kullum da daddare sallah take, wata sumu naharaha, sannan kuma tana yin azumi wato kowane lokaci da rana. Saboda haka ya ce lakinna, aka ce lakinna salitatul lisan, ya ce hiya fi nar, ya ce la khaira fiha. Sai aka ce wahiya tuzi jirana, sai ce la khaira fiha, hiya fi nari. Wannan mata babu alkhairi ne, ta yar wuta ce. To wata ba ma makwabta ba, ba ma mutanen anguwa ba, ga mijinta take sauke wannan bala'i. Za ka ga tana da magana lab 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 da wani kamar ka ce ga ƙofar aljanna ta shiga, amma in ta samu mijinta ta rinka sauke masa kwandon tsiya, wala kai ka ce babu alaka tsakaninsu da ita. Allah ya tsare ya kare. To ko mu maza mu yi haƙuri da mata da matsalolinsu. Wallahi duk wanda ya haƙuri da matarsa akan matsalarsa, wallahi sakamakonsa gidan aljanna. Allah Ubangiji ya ƙara mana haƙuri. Ko kuma mata, kar ku yi wannan al'amarin ku ci to tunda an ci haka ne bari mu ƙulla dokin tsiya mu ƙara sukuwa. A'a, annabi sallallahu alaihi ce ya leƙa wuta ga mafi yawan ƴan wuta mata ne. Zaka ci, ya rasulullahi, me ya kawo haka? Ce likufrihin al-ashira, saboda kafircewa zamantakewa. Mata kana iya mata abin da zaka yi na alkhairi, sai ta ce zaman tsiya, zaman wahala, shekara 10 ko silifa ban taɓa yi a gidan nan ba, duk abin da nake ni nake fama da kaina. Don Allah, da nawa kika zo gidanku?
'Ya'yanki nawa, zaninki nawa kika kashe a gidan? To wannan ba a lura da wannan. To a lura a kiyaye, kuma mu maza mu yi haƙuri. Wata kissa da nake so rufe da ita, an yi bayani sau da na kan kawo wannan kissa. Wani basarake ya ji rangadi sai ga wata yarinya kyakkyawa a gari, sai ce yana buƙatar zai aure ta. Saboda haka sai aka je aka samu uban yarinya irin gefen gari ɗin nan, gidansa ma gashi nan dai irin Allah ba ni ɗin nan. Sai aka ce to sarki fa ya ce yana son yarke, ce ni aka ce ya ce a ba ni ba ne. Ka ce kai ne, ce ni wasan da ma a gari ce sai ka yi. Sarki yana son ya aure yarka, ya ce to ba da zai yi. Ka sani idan aka ce sarki zai aure goma ta arziki dai ba sai an nema ba. Saboda haka yi abin da duk zai aka haɗa aure Allah ya kaddara aka yi. Yar talakawa ta je gidan mulki, ta shiga gidan sarauta, ga abinci na yau daban na gobe daban. Ana nan tsiya ba a fasa ba, sharri ba a daina ba. Saboda haka sarki da ya ce kai wannan musiba shi fa bai aure ta da musiba ba, ya haƙura da ita. Sai ya ce ya sake ta. Ta ce to shikenan. Kuma ya ce ba a son komai cikin abin da ta tara aka kawo mata ta ɗebe. Saboda haka ta tattara za ta fita. Magana ta ta ƙarshe ta ce to alhamdulillah ita tana so ta gaya wa jama'a ita fa alhamdulillah ta gaji uwarta, amma sarki bai gaji ubansa ba. Sabuwar magana. Sai aka ce to ke fassara. Ta ce mu mata mun saba a yi mana abin alkhairi, a yi mana goma ta arziki mai abin tsiya. Don haka sarki ya yi abin da duk ya kamata ya yi na alkhairi, amma na gaji uwata na yi masa abin tsiya. Sai aka ce to shi kuma fa, ta ce bai gaji ubansa ba. Ta yaya? Ta ce ai maza sun saba su yi abin alkhairi a musu abin tsiya su daure. Don haka shi bai iya daurewa da ni ba, don haka bai gaji ubansa ba, amma ni amin abin alkhairi na gaji uwata. Sai ce ni ma na gaji ubana, koma gida. Wassalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh.
Alhamdulillah, mun saurari shugaban majalisar malamai ta jihar Adamawa Sheikh Musa Abdullahi wanda ya gabatar da wa'azi a halin yanzu kuma na ƙarshe. Insha Allahu wa'azi na gaba na jiha wanda za a yi shi bayan sati 3, wato nan zuwa sati 3 mai zuwa in Allah ya kai mu, za a yi shi ne a cikin garin Demsa, wato ta wannan jiha tamu ta Adamawa. Allah madaukin sarki ya nuna mana rai da lafiya. To a halin a Demsa Local Government, insha Allah. To a halin yanzu insha Allahu za mu kira wanda zai zo ya rufe mana wannan haɗuwa, wannan wa'azi da addu'a. Za mu kira babban limamin mu, shugaban kwamitin limamai mai kula da masallatayya na jihar Adamawa, Imam Muhammad Jibrin. Akwai 'yan ɗalibai da suka aiko da takarda ta neman addu'a suna jarabawa, Allah madaukin sarki ya ba su nasarar wannan jarabawa da suke yi, da sauran dukkan ɗalibanmu baki ɗaya. Allah ya ƙara sanya albarka cikin abin da ake nema na ilimi, da kuma malaman da suke karantarwa su ma sa su cikin addu'a, Allah madaukin sarki ya saka musu da alkhairi.
Alhamdulillah, Ubangiji Allah ya sanya wannan karatu albarka. Allah ka yada shi a zukatan musulman duniya baki ɗaya. Allah ka karɓa mana wannan aiki namu. Malamanmu Allah ya saka musu da alkhairi. Allah ya ƙara musu basira. Allah ya ƙara ilminsu albarka. Allah zuriyarsu albarka. Wato hakimin wannan gari, Allah Maɗaukakin sarki ya saka masa da alkhairi. Duk wanda suka ba da ƙoƙari da hidimomi na abinci da shawarwari da duk hanyoyin da aka bi aka ci nasara, duk wanda ya ba da taimakonsa, muna fata Allah ya saka da alkhairi. Malamanmu ko ɗalibanmu da suka tafi ko suke yin jarrabawa, muna fata Allah Maɗaukakin sarki ya buɗe zukatansu.
Allah buɗe kirazansu, Allah sa su rubuta daidai. Duk wanda yake neman addu'a na wata biyan buƙata ne, ko neman tsari ne, ko rashin lafiya ne, maza da mata, manya da ƙanana, Allah Maɗaukakin sarki ya karɓa mana baki da ya kowa biya buƙatarsa. Allah ya wadatu da cewa sai an ce wane da wane da wane. Muna fata Allah Maɗaukakin sarki ya saka mana da alkhairi. Shugaban malaminmu na wannan jiha ta Adamawa, Malam Musa Abdullahi Usman, da sauran mataimakansa, sashin malamai da sashin gudanarwa da 'yan agaji da sauran ɗaiɗaiku masu ba da taimako a kowace irin hanya. Muna fata Allah Maɗaukakin sarki ya saka musu da alkhairi baki ɗaya. Allah Maɗaukakin sarki ya mana biya mana bukatunmu. Allah sanya wannan karatu albarka. Wannan damana da muke ciki, Allah ƙara mata albarka. Allah Maɗaukakin sarki ya taimake mu, ba mu zaman lafiya da kwanciyar hankali a wannan ƙasa ta mai albarka. Mu yi annabi salati sallallahu alaihi wa sallam. اللهم صل على محمد وعلى آله وأصحابه وذرياته وأزواجه وسلم. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. ربنا عليك توكلنا وإليك أنبنا وإليك المصير. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.